Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari. Na ɗan ɗago da sauri na kalle shi na ce saboda me? Sai ya ji kawai na bashi tausayi don ko ba komai ya san cewa ina buƙatar kulawa sosai a yanzu da cikina ya fara girma sosai. Kuma gashi wannan 'yar Balla Ja'un ta zo tana takura mishi. Sai a lokacin ya ƙare wa ɗakin da nake ciki kallo a hankali, sai ya ji wani mugun tausayi na ya ƙara shigar shi. A lokaci guda ya ji sam bai kyauta min ba, sai ya ɗan tsaya jim yana ɗan tunani da nazari. Ya rasa abin da zai ce min, sai ya sakar min hannu a hankali. Wannan lokacin ne rana na farko da ya ji ya ji kunyata da nauyina sosai a ran shi. A da kan bai ɗauki wai don ya aure ni zai sa ya ji wani abu ba a kaina. Sai gashi 'yar ƙaramar yarinyar da yake ji yake kuma gani kamar ba ta da wayo, tana batun wucewa da lissafin shi. Yau yana jin kunyarta da nauyinta sosai, don ya san cewa an raina mata hankali da yawa kuma bai sa ta ce za ta ɗauki mataki ba a kai. Ko ta kira shi ta ko kuma ta kira shi ta faɗa mai abin da ke faruwa ko da a waya ne. Kenan ta bar mai hukunci a hannun shi, sai ya ji wani iri a ran shi ya ce kada Allah ya kama ni da laifin haƙƙin wannan yarinyar fa. Bakin miro ya samu ya ɗan zauna kaɗan yana facing ɗina. Cikin son mu haɗa ido yake har yanzu duk na gane nufin shi sai na ƙi ɗaga kaina. Ni ko sai ƙoƙarin gyara nafal ɗin kawai nake ba tare da na kalle shi ba. Sai lokacin ya ce min, "Fatima, lafiya kika dawo wannan ɗakin da zama?" Cikin mamaki na ɗago kaina a hankali na ɗan kalle shi. Dan tambayar ta zama ta rainin wayo ko hankali nake gani. Ya ƙara nanata tambayar, sai na ɗan ɗago kaɗan a cikin sanyin murya na ce mai ba komai. Yanayin murya da na dole ta ba mutum tausayi sosai. Sai ce, "To me yasa kika dawo nan ɗin kuma? Can fa ya fi miki nan dan kin ga nan ba wani abu da aka sa sosai don jin daɗin ki." Shiru ne, sai kuma na ga kamar ai bai san cewa Aziza tana gidan ba shi yasa yake min mugun tambayar nan da nake jin tare cikin raina. Ji na ya ƙara riƙo min hannu karo na biyu ya ce min, "Ko ɗakin bai miki ba ne?" Sai dai lauro da idona kamar mai shirin kuka na ce mai, "Matarka fa ke cikin wancan ɗakin. Ta yaya zan zauna a ciki tare da ita bayan ta ce wannan ɗakin bai dace da ni ba? Saboda ɗakin ku ne kai da ita. Hasali ma ita san bata yarda da cewa ka aure ni ba don bata da wannan tabbacin." Cikin hassala gami da miƙewa ya ce, "Me yasa baki kira ni kin faɗa min cewa Aziza tana gari ba don in dawo cikin lokaci? Kin san fa cewa Aziza za ta iya miki komai don ba tausayi ke gare ta ba." Na ce ba yi zaton cewa za ta iya kaiwa har iwar haka a garin nan ba don baka nan. Shi yasa ban kira ka ba saboda na ɗauka cewa za ta tafi ne bayan kwana 2. Ya ja dogon numfashi yana ƙoƙarin cire necktie ɗin da ke a wuyan shi, sai a lokacin na ɗan ɗaga kaina na kalle shi na ce mai, ai ba komai tunda ita baƙuwa ce, idan ta gama abin da take yi tafiya za ta yi. Wannan kalmar da na yi ya fi komai nauyi a tare da shi, har wani ɗan gumi yake keto masa, ya rasa abin da zai ce min. Ya yi ɗan tagumi ya ƙura min ido yana nazarin wasu abubuwa daga zuciyata. A hankali na ce mai, don Allah ka yi haƙuri, ina son in ƙarasa shiryawa don zan fita school ne. Sharif ya ce, "Haba Fatima, wannan haƙurin da kike bani yana ƙara min kunya da nauyinki. Ki daina bani haƙuri don Allah, ke ce ya dace in baiwa haƙuri da zaluntar da Aziza ta miki. Ke da ɗakinki da komai na sirrinki a ciki ta sa kika fita kika bar mata ɗaki, kika dawo nan kika zauna sai ka ce wata baƙuwa ko wacce ba ta da iko a gidanta. Wannan gidan naki ne, don ke na saye shi don farin cikin ki da na 'yan uwana. Ita nata gidan yana a Dubai da Abuja, don ta ce ba za ta iya zama a Saudiya ba saboda zafi da kuma yanayin garin da bai mata ba. Ni ko kin ga zamana a nan yake saboda a nan Allah ya tsaga min arzikina. Kin ga ko dole in gyara wa iyalina inda za mu zauna ciki don rayuwa tare da 'yan uwana." Ɗan murmushi ne mai irin mai nuna alamar baƙin ciki a zuciyar mutum. Na ce ban cancanci ka bani haƙuri ba Sharif, saboda ko da can na san wannan rayuwar zai biyo baya daga matanka. Babu wacce ban san abin da za ta iya ba da wanda ba za su yi ba. Don haka dan na dawo nan ai ba wani abu ba ne saboda duk cikin gida guda ne. Kuma ɗan bambancin ɗakin kaɗan ne kawai. Saboda haka duk wani cin fuska da Aziza ko Nafisatu za su yi min, zan yi haƙuri da shi matsayin ba rayuwata ko lafiyata za su iya ƙoƙarin taɓawa ba. Da sauri ya rufe min baki yana faɗin, "Ki daina faɗin haka Fatima.
Ya daɗe rungume da ni a jikin shi yana ɗan shafa min baya kamar wacce ta yi kuka ake lallashinta. Sai kuma ya sake ni da sauri na ga ya wurgar da tie ɗin shi saman gado ya fita waje da sauri. Ina ganin fitar shi ne sauri na suri 'yar jakata na fita cikin sauri-sauri na bar gidan.
A kwance take abinta saman gado ta yi wani shame-shame da ita tana ta kwasar baccinta a hankalinta kwance. Daskarewa ya guri guda yana mata kallon takaici da tsana. Mace kamar ta a ce bata iya kwanciya cikin kimtsi ba ko kuma na tsare. Wannan wani irin shashanci ne. Kwance take tana sanye da 'yar doguwar riga kusan duk rabin cinyarta a waje yake tim. Sai da ya gyara tsayuwarsa ya ɗan laluba nutsuwar shi saboda takaici da haushinta da yake ji a lokacin. Guri guda ya nufa rai a ɓace don ya san cewa ko sallah ba ta yi ba a lokacin. Labulen ɗakin ya ɗan ɗaga sai hasken rana ya ɗan bayyana, ɗan bubbuga mata ƙafa ya yi ta wani irin miƙa ta ɗan buɗe ido da niyyar yi mishi masifa. Sai suka yi ido biyu da Sharif da ke tsaye fuska ta mau a gabanta. Harara ya danƙara mata ya ce mata kin yi sallah kuwa? Ta ƙara yin miƙa ta ce yanzu nake batun tashi in yi fa. Ya ƙara tsayawa saitin kanta ya ce me kike yi a ɗakin Fatima kuma? Cikin wani irin dakiya ya mata magana ban fahimce ka ba Ahmad. A ina kake son in sauka dama? Cikin mamaki ya ce mata duk gidan nan ba wani ɗaki ne sai wannan da Fatima take a ciki. Daga kwancen ta wani gyara kwanciya ta ce ina wannan shine ɗakinka kuma a ciki na sauka. Shut up, ba ki da ko kunya da za ki faɗi wannan maganar. Ita ma dai wani miƙewa ta yi zaune ta ce ta dankara mai wata muguwar harara ta ce ban fahimci Hausarka ba a da amma yanzu na gane nufinka sosai to bari ka ji. Ni ba wulaƙantacciya ba ce balle ka wulaƙanta ni ka kai ni masaukin baƙi ka ce in sauka a ciki. Ya buga mata tsawa da bai taɓa mata irin shi ba sai yau ya ce ke da Allah ki min shiru in ba haka ba yanzu kin san ko waye Ahmad. Ta yi murmushi ta miƙe tsaye daga zauren da take ta zo gaban shi gab da shi ta tsaya. Da kyau a gaban shi ta ce au to ashe da ban san ko waye Ahmad ba zaune nake da kai kawai. Ta wani irin murmushi mai nuna takaici. Ai sai ka gwada mun ko kai waye yau in gani tunda na shiga ɗakin 'yar ƙwailar matarka saboda ita sai ka dake ni ko? Tana wani jijjiga jiki da ƙafa. Ka fi ni sanin ko wace ce Aziza kuma ka san kaɗan daga cikin aikin iskanci na. Iskanci na ya dame naku ya shanye. Ahmad ni bana kwaɗayin dukiyarka kai kawai nake so. Wani malalacin kallo ya mata a lokacin da ta ce ita ba ta damu da dukiyar shi ba. Bata san cewa CCTV ya tona mata asiri ba kuwa. Ta ci gaba da faɗin akan wannan 'yar ƙwailar baka isa ka wulaƙanta ni ba don kaga ina son ka har za ka yi min wulaƙanci akan wata mace. Yau ran 'yan maza ya ɓaci sosai gashi ba halin shi ba ne bugun mace ko zagi. Kafin ya ɗauki wani mataki Maman Umar ta shigo ɗakin don dafa mata ruwan zafi. Ganin da ta yi Aziza na ta wa Sharif masifa kamar za ta dake shi. Ta juyo zuwa gurinsu da sauri kafin ta yi magana sai ya juya ya bar ɗakin rai a ɓace. Ɗakin da nake ya koma yana shiga ya iske har na wuce kuwa. Ya daɗe tsaye ɗan dafa bango ya nuna yana ta tunani idanun shi sun juye sun yi jazir tunda yake bai taɓa tozarta irin yau ba. Wai matar da yake aure ce haka nan kamar za ta dake shi. Inda a ce shi mai dukar mace ne bugu ɗaya zai mata sai an zuba mata ruwa. Ita ko Aziza yana fita ɗakin idonta ya kaɗe ya jazir ta dinga tuna ko ita wace da har za a yi mata wulaƙanci akan Fatima. Me Fatima ke nufi da ita ne a rayuwa yadda take son Ahmad a ce yau shi da kanshi har zai mata wulaƙanci akan 'yar aikin matar shi. Wasu hawaye suka zubo mata na baƙin ciki ta faɗa saman gado ta shiga rusa wani irin kuka. Sai da ta gaji ta miƙe don kanta ta ce Fatima sai na ga bayanki kafin in bar ƙasar nan. Ko ba za ki ƙara tsaya min a gaba ba. Gida ne ginin laka irin na ƙauye duk da gidan tsohon gida ne ba za ka gane ba saboda saɓon yaɓon da aka yi wa ginin. Ga sabon jinka an sa a saman rufin ɗakin ya koma kamar sabo. Da ƙofar ɗakin an yi mai sabon shafe irin na ƙauye, siminti-siminti. Gidan yana cikin sabuwar karan dawa ne aka yi amfani da shi. Ga icen zogale da na durumi an zagaye gidan da su gefe tulin na ruwa ne da babban randar ruwa su ma sabbi fil da su. Daga can gefe hanyar zuwa makewayi ce turke ne na raguna manya-manya. Sai wasu ƙasashe na randa da aka zuba na dabbobin abinci.
Ga kaji nan sun kai 10 irin na gargajiya suna ta kiwo a ƙasar gidan, a tsakar gidan. Ta fito ɗakin da ta gama gyara ɗaurin zanin da take ƙoƙarin banyewa, irin ɗaurin zanin 'yan ƙauye da ake tankwarewa gefe guda. Hannu guda na ɗauke da wani ɗan ƙaramin ƙwarya. Cikin ƙwaryar kumba ne wanda za ta dama kunu da shi don karin kumallon su na safe. Inna 'yar Kulu kenan, mahaifiyar Fatima da ke zaune a garin Dogon Daji, mai rijiyar biri, Zamzam da ke a cikin jihar Sokoto. Duk da mutanen ƙauyen na wa Inna 'yar Kulu kallon wata wacce take cikin wani irin daula. Ga kiwon tumakai da akuyoyi da take yi, ga kuma shanu har biyu da ta turke gefe guda. Duk cikin kuɗin da Rukayya ta kawo musu ne, duk da Inna ta ƙi karɓar kuɗin duka a hannunta. Bakin murhu ta zauna tana ɗan gyara icen da ke kama da kara, sai tarin hayaƙi da ya buɗe gidan da shi, wanda har maƙwabta ana iya hangen shi. Alamar cewa kenan ta hura wuta a gidanta, ka san cewa ba kowane gida ake dama kunu ko yin wani abun kari ba da safe. Sai dai fura da za a je a cikin wata 'yar langa ko ƙwarya ko fanteka. Wanda aka dama tun jiya ko kuma an kirɓa shi tun jiya ya yi tsami har ya gaji. Shi za a sa ma ruwa a motsa, kowa ya zo ya dinga ɗiba a 'yar ƙwarya ko roba ana sha. Kamar yadda kowa ya san kowane ƙauyen Hausa suke yi. Abinci sai ranar Juma'a ake ɗan yin tuwon shinkafa ko na dawa. Yara su dinga murna suna faɗa wa junansu cewa yau Juma'a. Kowane gida za a yi girka tuwo da miyar yakuwa da alayyahu da kabewa. Wasu kuma tuwon kullum dawa da miyar ɗanyar kuɓewa ko kuka fara fat da ita. Hakan ya sa suke ganin cewa Inna ita tana jin daɗinta sosai, don tun fil azal ita gidanta tana dafa wa yaranta abinci. Ko ba daɗi sai sun yi shi sau ukun nan. Gidan Inna koyaushe tsaf yake da shara, duk da kiwon da take yi bai hana ka gane cewa ta yi shara a rana. Sai da ta gama dama kunun ta sa ma Mariya. Mariya ta kira wacce ke ɗaki tana shirin zuwa makarantar boko, ita da ɗan autar Inna Abdul wanda suke cewa Datti. Mariya ta fito cikin kayan makaranta ta zo inda Inna ke ɗan motsa mata koko a cikin wata 'yar roba mai faɗi. Inna ta ce mata ta koma ɗaki ta ɗauko sukari a cikin leda wanda suka siyo jiya ya rage. A lokacin Datti ya shigo gida da 'yar leda baƙa a hannun shi wanda ya siyo ƙosai da shi, ya miƙa wa Inna ledar. Ta ɗan jawo wani ɗan plate ɗin silba ta kasa musu ƙosan kashi uku-uku, kowa guda-guda. Sai da Datti ya fara shan kokon ne ya ce, "Inna, ai na manta ban faɗa miki ba. Kai, kowane irin yaro ne haka, duk sanda ka fara cin abinci sai ka yi magana? Wannan ɗabi'ar banzan koyaushe ina hana ka. Ko ni Inna kika sani, haba Inna kika sani ko wani sabon batu ya ji shine yake son ya faɗa miki? Ke kuwa bana son shegantaka, kin ji?" Mariya da ke gefe ta kalli Abdul ta ce, ta ɗan tausasa murya don kada Inna ta ji, ta ce, "Shin menene kake son cewa, Abdullahi?" Ke ko aiki bar shi, tunda dai Inna ta ce in bari, to me kike so kuma in faɗa? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.